To fa, ana wata ga wata sabuwar rigima tana neman ɓarkewa a cikin gidan Mai Nasara, wato tsakanin Dr. Asiya da kuma matar tashi wato Maryam, inda a lokacin da matar tashi Maryam ta zo kawo musu abinci, inda ta ji wasu kalamai waɗanda suka ruɗa mata zuciya, ko kuma inda in ce suka so su sa zuciyarta ta buga, inda Mai Nasara ya yi wasu kalamai waɗanda sam bata so jin waɗannan kalamai ba, inda babu shakka dai Dr. Asiya ita ma ta mayar masa da kalamai masu daɗaɗa, inda a wannan lokaci wato tsohuwar matar tashi wato Maryam ta gane cewa abubuwan da mahaifiyarta take gaya mata a baya to a yanzu sun fara dawo mata, sakamakon cewa ta fara gani da idanunta ba wai labari aka bata ba. Inda a yanzu haka Mai Nasara ya furta wa Dr. Asiya wasu kalamai kamar haka, inda yake nuna mata cewa bai taɓa samun wani farin ciki ba wanda ya rasa a baya na tsohuwar matar tashi wato Zainab, inda a yanzu haka dai ya fara samun su, ya fara dawo mata. To me tunanin Maryam zai fara bata, shin zaman da yake da ita dama ba don zaman farin ciki yake yi ba? Wannan tunani ne na Maryam, inda a yanzu haka ya kalli Dr. Asiya ya rinƙa ce mata "I love you", yana kuma santa babu matuƙa, ba zai ƙara son wata ba face ita. Inda a yanzu haka Maryam ta ƙara da cewa shin cewa ni baya so na kenan, zaman haƙuri yake da ni? Wannan abu yana ta yawo a cikin ƙwaƙwalwar wato Maryam, inda ta zo kawo musu abinci ta ji wa'yannan kalamai. Hakan ya sa ta ranta ya ɓaci game da, amma kuma sai ta yi shiru kamar bata san komai ba, inda ta ƙarasa suka gaisa ta ajiye abincin ta koma ɗaki. To sai mai sauraro, kada ka sha'afa, kada ka manta da jin wannan sharshi daga wannan tasha tamu ta Duniyar Labarai. Idan kana bibiyar mu har ƙarshe za ka ji mu ɗauke da yadda ta koma ɗaki, da ta koma ɗaki shin me ke faruwa da ita? Ta ɗaga waya ta kira mahaifiyarta ko kuma dai akasin haka? To sai ka biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo domin ka ji irin yadda ta kaya a tsakaninsu. To mai sauraro, kada ka sha'afa, muna roƙonka idan yau shine shigowarka wannan tasha tamu ta farko da ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa. Ta haka ne za ka rinƙa samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Inda muke so mu kawo muku ra'ayoyin mutane a cikin comment ɗinmu, inda muke karɓar comment a kan sharshin Labarina wanda muke kawo muku daga wannan tasha tamu ta Duniyar Labarai. To masu sauraro, a yanzu haka za ku kasance da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. To shin ya zaman Al'amin da kuma Dr. Asiya da kuma matar tashi wato Maryam zai kasance a cikin wannan shiri? To sai ku biyo mu na wannan sati domin ku ji irin zaman yadda zai kasance. Shin za a yi zaman lafiya ko kuma dai ba za a yi zaman lafiya ba? Wannan abu da rikitarwa yake daga zuwanta har ta fara juyawa Al'amin akala. To wannan abu yana matuƙar girgiza wato tsohuwar matar tashi wato Maryam, inda a yanzu haka Maryam ta fara gane illar zama da kishiya kenan tun kafin tafiya ta yi nisa. To mai sauraro, kada ka sha'afa, kada ka manta da jin wannan sharshi daga wannan tasha tamu ta Duniyar Labarai.